Welcome to the Jala Hausa Novel. Please, duk sabbin zuwa channel ɗin nan su danna mana subscribe, sannan su danna alamar karrawar sanarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Da za ta fitar da ita zuwa cikin barandar sama. Ta koma da sauri wajen ta shiga ƙoƙarin zira mukulli. Sai dai bata kai ga sa ba lokacin da hasken tivin bayan ta ya sake kamawa. Sannan muryoyin katun ɗin da ke magana da Larabci ya karaɗe ko ina a ɗakin. Ba shiri ta cusa mukullin ta murɗa sannan ta faɗa ciki. Ta ture net ɗin da ya rufe tagar sannan ta dira waje. Bata san cewa sauri take ba sai da ta kusa yin karo da wata mata da ke ƙoƙarin shigowa gidan bayan ta sauka ƙasa. Ke hankali mana, ba kya gani? Bata ko bata kanta ba ta yi cikin tururuwar mutanen ta nemi hanyar gate. Kafin ta ƙarasa kuwa ta hango Aminan ta sake shigowa. Ke na taho dubawa fa, kin daɗe wallahi. Ya haƙuri, ta miƙa mata ɗan kwalin da sauri. To shi kenan, sai jibin, Allah ya huta gajiya. Amin. Ta amsa a hankali, amma saboda saurin da Aminan take bata ma lura da yadda jikinta ya sanyi ba. Ta ɗan rungume ta kawai sannan ta juya. Daga nan ta miƙa ta wajen su Inna, ta samu waje a gefenta ta zauna ta dunƙule jikinta waje ɗaya. Tana jin ta wani iri ne kawai, zuciyarta sai ƙara hasko mata duk abin da ya faru take. Tana ganin komai kamar almara ko wani labari. Bata ƙara tashi ba sai tare da su Inna. Lokacin mutane sun fara tafiya, sannan cikin gidan ma an daddawo ana ta kacaniyar sallar isha. Dan cikin ɗakin su ma sanda suka isa wasu ne ke ta sallar isha a falo, sannan tivin a kashe. Na buɗe mana ɗakin mana mu ma mu ɗauro alwala. Murya Inna ta sa ta kalli ƙofar ɗakin da ke kulle. Wani yawu ya zarce har cikin maƙogaranta. Dan ta san sanda ta buɗe bata ma tsaya rufe ta ba. Ya aka yanzu ta sake rufewa? Kawai sai ta matsa kusa da innan sosai. Inna, akwai wanda yake da mukullin ɗakin nan ne bayan na wajenki? Kamar ƙaƙa. Da kika shigo kin ga an ɗauki wani abu ne? Shi yasa fa na ce da ke tun shekaran jiya ki mai da komai cikin ɗaki mai amfani ki kulle. Saboda mutane ba kowane. Inna, ba wani abu aka ɗauka ba. Ta yi saurin katse ta kar mutanen gefensa su ji. To menene? Ta buɗe baki za ta ce wani abu sai kuma ta maida shi ta rufe. Dan bata san ta inda za ta fara bayanin ba. Irin wannan bayanin ba kowa ne zai yadda ba. Ko da ita innan ce kuwa. Dan ita kanta a yanzu ganin take kamar a tunaninta komai ya faru. Ba komai. Ta juya ta buɗe ƙofar ɗakin aka fara yin layin alaula. Har ta yi sallah ta sa kayan bacci, tunanin abin nan da ya faru bai fita daga ranta ba ko da na minti ɗaya. Wata dattijuwa mai suna Falmata ta taimaka ta ɗauko mata bargo wanda yake a can saman wardrobe ɗinsu. Ledarsa duk ta yi ƙura, ta kakkaɓe shi ta ɗauko, sannan ta ɗauki filanta ta fito falo. Ina zan je wajen Mama Azumi, a can zan kwana. Saboda me? Ku uku ne fa yau kawai a ɗakin. Mu kin ga duk a nan za mu yada kai mu kwanta abinmu. Kanta amsa wata tsohuwa ta ce, ke rufa mana asiri kar a ce daga zuwa mu mun kori 'yar masu gida. Ta yi guntun murmushi ta ce, wallahi gogo ba haka ba ne. Can ɗin kawai nake son kwanciya. Yo ku ƙyale ta mana, wata daga gefen inna ta karɓa. Idan muka zo nata bikin ai bata isa ta je ko ina ba, sai ma mun ga dama za mu bawa angon. Suka kyalkyale da dariya gaba ɗayansu, a haka ta juya ta bar ɗakin, don ta sa a ranta cewar ba za ta kwana a nan ba. Washe gari da aka yi kamu na bata ƙara bari ta zama ita kaɗai a waje ba, saboda haka babu wani abu da ya ƙara faruwa irin jiya. Sai dai kawai jikinta ne babu ƙwari, ya yi wani irin shafal, tana jin kamar bacci take ji, amma kuma ko ta kwanta baya zuwa. A haka har aka yi kamun aka gama, da daddare ma ta sake ɗebo kayan kwanciyarta ta yi ɗakin su Mama Azumi. A haka har aka yi kamun aka gama, da daddare ma ta sake ɗebo kayan kwanciyarta ta yi ɗakin su Mama Azumi. Sai dai a yau ta lura da kallon da inna ke mata. Kallo ne na rashin yarda cewa ƙin kwanan nata a ɗakin ba don wani dalili ba ne. Washe gari da rana wajen 3 tana kwance a tsakiyar inna da wata gwaggwa Ladi. A lokacin an fara shirye-shiryen tafiya wajen Mother's Eve. Masu wanka da shiryawa na ta yi, Anti Maryam ta shigo, ɗaya daga cikin 'ya'yan ƙanwar inna. Tana ƙara roƙonsu akan su shirya su je wajen event ɗin da su mama. Inna ko ta ƙara ɗora daga inda ta tsaya a daren jiya. Wai biki idan ya wuce cikin gida to ya koma fati. Su kwa tsofai tsofai da su ba za su je fati ba. In banda abin su Hajiya babba, su ma ai bai kamata su je wajen ba. Wajen da aka ce surukanka maza za su zo, to me zai kai kafarka? Inna ta taɓe baki. Ina duk wannan fa abin ƙauyanci ne. Dan kawai surukansu za su zo sai su ki zuwa wajen bikin 'ya'yansu? Kenan daren da suka zo gida gaishe su sai su ki fitowa. Kan ina ta amsa Gwaggo Ladi ta karɓe. Rabu da 'ya'yan yanzu Ramatu, ba abin da za su gane. Abin da yanzu za a yi auren yarinya washe gari ta fito don tsabar rashin ta ido? Nisan da aka kai ni ɗakin miji sai da na shekara 2 cir. Sannan da yayarsa ta haihu ya ce in shirya in bi 'yan uwansa ranar suna. Ke zo ki ga farin ciki, wanka na uku ranar. Yo ai komai ya canza. Bikin ma da ana yin sa ne kawai.
Amma a ce ba za a fara biki ba sai bayan la'asar, a dawo tsakar dare? A da biki ai tun da duku-duku. Maza na dawowa daga asuba za ku tafi ajiye ne. Da an yi sallah magariba kuma kowa ya dawo gida. Ku yi abinku a mutunce. Nana ta yi shiru tana sauraron hirarrakinsu. Idanta na hasko mata komai da suke faɗa cikin nutsuwa. Doguwar riga ce a jikinta, sai dai bata ɗaura ɗan kwalin ba, kawai dai ta yafa shi ne. Fuskarta ta yi fayau, filan da take kwance na daga tsakiyarsu. Sannan ta jawo jelar kitsanta ɗaya tana ta nannaɗe ta a cikin yatsunta. Zuwa can ta ji Inna na faɗin, "Ke ba za ki soma shirin ba ne? An kusa la'asar fa." "Inna, ai na yi wanka, kawai kaya zan saka kuma sai Amina ta zo." Suka juya suka ci gaba da hirarsu. Tun tana jin har bacci ya fara shirin ɗibarta ta cikin hayaniyar ɗakin. Sai dai me, ba zato ba tsammani ta ji alamun wani abu kamar hannu mai taushi ya shafa fuskarta. Tun daga farkon sumarta har zuwa gefen haɓarta. Ta buɗe ido da sauri ta dafe wajen. Zuciyarta na buga, ta ɗago ta kalli su Inna ko sun lura da ita. Amma hankalinsu na kan kulolin abincin da ake ta shigowa da su ɗakin. Ta shafa wajen ta ji yayi sanyi ƙalau kamar an ɗora ƙanƙara. Kowace jijiya ta jikinta ta shiga aiki. Ta kasa ɗauke hannunta, gabanta na ci gaba da faɗuwa. A lokacin abin ya faru. Wannan murya mai taushi ta cika kunnuwanta. "Kin yi kyau." "Wallahi Amina, da gaske nake. A ɗakin nan ƙofa ta rufe da ni. TV kuma ta kunna kanta ita kaɗai. Jiya kuma gaba ɗaya jikina babu daɗi. Yadda kika san wata bugaggiya haka na koma. Duk inda na samu waje kawai sai kwanciya, amma baccin ya ƙi zuwa. Sannan yanzu na gaya miki murya na ji sosai ta yi min magana a cikin kaina." Amina ta yi shiru zaune daga bakin gadon. "Kuma kin tabbata ba wanda ya ji maganar?" "Ba wanda ya ji. A cikin kunne na kawai na ji ta. Kamar irin in sa earpiece ɗin nan." Suka sake yin shiru gaba ɗayansu. "Me kike tunani?" Kamar ba za ta yi magana ba sai kuma ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Anya Sa'ada, kina tunanin ba aljanu ne suke tsorata ki ba?" Ta girgiza kanta da sauri. "Ni da ke fa mun san ba haka ba ne, tunda pretending ne. Kawai dai ina tunanin wani abun ne daban." "To wani abu kamar me? Kin san dai mutane ba sa jin irin haka. Kuma aljanu ne kawai za su iya irin wannan abun." Ta sake girgiza kanta. "Duk da haka gaskiya ba aljanu ba ne. Ba na ji a jikina hakan ya dangance su, sai dai kawai wani abun daban." A'a, dama kuna nan? Anti Na'ima ta shigo tana faɗa, biye da ita wasu ‘yan mata ne guda biyu. "Nana, baki shirya ba ma? An fara tafiya fa." "Yanzu zan sa kayana." Suka juya suka fara kwalliya da ɗaurin ɗan kwali a gaban madubi. Suna yi suna hirar dangin mijin Jamila da suka zo daga Nijar yau. Amina ta jawo leda a kusa da kafarta ta ce, "To ga ɗan kwalin ki nan da gyala. Material ɗin nan yayi kyau. Ankon su waye ne?" "Na su Hajiya Babba ne." Ta amsa a taƙaice tana zaro rigar daga cikin wardrobe. Kamar yadda yake al'adarta. Doguwar riga ce aka mata da material ɗin, lemon green and milk. Mai buɗewar umbrella da kuma ɗan ƙaramin hannu. Ta saka ta sannan ta yi ɗauri mai kyau. Ta yafa lemon green ɗin mayafin da Amina ta kawo mata a kafaɗa. Hoda kawai ta shafa sai lip balm mai ƙyalli, ta saka silver ɗin ɗan kunne da abin hannu. Amma ta yi kyau sosai, fuskarta ta yi fresh kuma ta yi kyau. Wajen event ɗin suka ci gaba da tattauna matsala. Sai da Rahama ta zo wajen su nema suka yi shiru, dan ne ta nuna ba ta son wani ɗan cikin gida ya ji. Wajen 5:30 amare suka shigo tare da angwayensu. Kowa da kalar kayanta ita da angonta. Jamila da take babba ita ce ta fara shigowa, ita da zugar ƙawaye da cousin ɗinta masu anko. Ta yi shiga ash kala da black. Shi ma angon nata shadda ce ash kala a jikinsa mai aikin baki. Sai wani ɗaɗɗage gira yake yana kallon mutane ɗaiɗai. Abokansa mutum huɗu ne kawai a bayansu. Nafisa da Maryam kuwa ankon maroon kala suka yi. Su duka biyun kayansu iri ɗaya, don dai su nuna cewa su 'yan ɗaki ɗaya ne. 'Yan matansu masu ankon lace ɗin da aka ce ya fi na kowa suna farko da bayansu. Sun yi kyau sosai. Da angwayen nasu ma duk brown ɗin shadda ce a jikinsu, amma kowa da aikinsa. Kafin Aisha da angonta su shigo sai da aka canza wata waƙa aka saka ta step dance ɗin 'yan mata. Su Safiya da Sarayya na ciki suna ta bin rawar kamar kowa. Abin ya yi matuƙar burge mutane yadda suke takawa a hankali. Daga bayansu kuma Aisha ta shigo da nata angon cikin kwalliyar royal blue da milk. Shi ma ya sa milk ɗin shadda sai washe baki yake yana dariya. Ga tarin abokansa a baya suna shigowa kamar ba za su ƙare ba. Kafin su ƙarasa wajen zaman su ya sunkuya ya raɗa wa Aishan wani abu. Aiko ta tuntsire da dariya tana sunkuyar da kai. Sai dai duk wannan abin da ake Nanna bata ga ko ɗaya ba, dan ta zauna ne bata tashi ba. Tunaninta gaba ɗaya ya tafi wajen neman abin da ke damunta. Sai da suka gama zama sannan MC ya kira masu buɗe taro da addu'a, sannan ta ce da su Amina tana zuwa. Ta miƙe wajen fita, a hanyarta ta haɗu da su Anti Maryam sun ɗebo jakunkunan souvenirs. Kowannensu ya kama faɗin wai me yasa bata shiga tawagar su Aisha ba, gashi kuma ankon su ne a jikinta.
amma ta zauna kamar 'yar gayyata. Ta juya idanta. Ita ba abin da ke damunta kenan a yanzu ba. So take kawai ta fita ta samu waje ta yi tunanin da ke cikin kanta. Riƙe wannan, mu je ki fara taya mu rabawa daga can. Baya da ta iya haka ta karɓa ta bisu, kuma har aka tashi daga bikin bata samu hutun da take buƙata ba. Dan daga ƙarshe ma sai sulalewa ta bi Amina da aka zo ɗaukar ta suka sauke ta a gida. Har aka gama bikin ranar Lahadi aka kai amare na bata ƙara samun walwala ba. Mutane suka yi ta tambayar ta me ya same ta, ganin duk ta rage tsiwata da surutu. Amma kuma duk cikin tarin jama'a nan ta rasa mutum ɗaya da za ta gaya wa matsalarta. Dan in har ba a taro irin haka ba bata ma fiye ganin su ba. Babu wanda sabon su yayi ƙarfi da ita a cikin su. Inna ce kawai, ita ma kuma bata jin za ta yarda da ita a wannan lamarin. Saboda haka Amina bata niyyar zuwa ranar ɗaurin aure ba, amma ta takura mata sai da ta shigo. Ta yi ta mata ƙorafin yawan farkawa da take kullum cikin dare ba tare da dalili ba. Aminan ta yi ta akan a faɗa wani, amma ita ta ƙi yarda. Dan a tunaninta duk wanda aka faɗa zai ce aljanu ne. Ita kuma ta yi rantsuwa cewa babu aljani a jikinta. A haka sati 2 cike da taraddadi a wajenta ta wuce. ‘Yan ƙananan abubuwa kala-kala suka yi ta faruwa da ita. Kamar yawan maganganun da take ji a cikin kanta, wanda a yanzu ba ta iya fahimtar me murya take faɗa. Ko kuma kamar ana binta a baya idan tana tafiya, ko mutum ya tsaya a daidai bayanta. Yawan kiran sunanta da take ji ana yi daga can nesa, da kuma alamun wani abu na taɓa fuskarta ko jelar gashinta. Tun ina bata lura da ita ba har ta zo ta fara fahimtar wani abu, saboda yawan tsorata da take da kuma azabar ciwon kai. Sannan sau biyu tana tashinta cikin dare tana cewa wai ana ƙwanƙwasa musu ƙofa, alhalin ita bata ji komai ba. Abu ɗaya kawai ke sa ta ji sauƙi a ranta da kuma rage mata tsoro, shine yawan addu'a da ta riƙe bisa shawarar Amina. Sannan ba ta taɓa zama babu ɗan kwali a kanta. Amma kallo ɗaya mutum zai mata ya tsinci rashin kwanciyar hankali a idanunta. Dan gaba ɗaya sun ɗashe, sannan sun yi fari fat. Ta rame kuma ta rage yawan magana. Ko Sadiq ya zo tsokana ta sai dai ya gama ba ta biye masa. Ina ma idan tana hirarta sai dai ta binta da eh ko a'a. Mama Azumi da Rahama ba tambayar duniyar da ba su mata ba, amma ta ce musu ba abin da ke damunta. Daga ƙarshe dai Mama Azumi ta bige da ka mata 'yan jike-jike tana tunanin ko shawara ce ke damunta. A sati na uku Baffa ya kira ta akan rashin walwalar da ya lura tana yi kwana 2. Shi ma ta kasa gaya masa abin da ke damunta, sai shiru kawai. Baya da ya iya dole ya sallame ta da umarnin ta koma islamiyyar su wani satin. Ta amsa masa da to sannan ta tafi. Sai dai kuma dukkaninsu babu wanda ya san me wani satin zai zo da shi. Satin da ya rufta da wani ɓangare na rayuwar gida. Kai jama'a, wannan al'amari da rikitarwa yake. To me zai faru a cikin satin? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.